Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masha Allah, alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala la nabi ibadahu sayyidina maulana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala ya rasulullahi. Kamar haka da za mu fara wani bayani ne, sannan kuma nasiha ce ga shugaban ƙasar Nijar, sannan kuma zuwa ga dukkan hukumomi waɗanda za su fara wannan dokai ta kama manyan malamai waɗanda suke gina masallaci don ibadar Allah, don a yi aikin da manzon Allah ya yi. Sannan shi gina masallaci lalle ba wani abubuwa ba ne mai illa, kamar yadda yanzu gashi babban malaminmu ya gina masallaci sannan an kama shi a cikin garin Maraɗi. Sannan malaman nan ku tuna, ku kuma hukuma, sannan da masu ƙasashen gabaki ɗaya, ku tuna babu wani abubuwa a doron rayuwar duniyan nan abin da ya wuce addini. Sannan kuma idan ba a ci gaba da yaɗa addinin musulunci ba, ba ta yanda za a yi wannan demokuraɗiyyar taku ta zamanta ita ce wadda ta fi wannan gina masallatan nan. Demokuraɗiyya dai kun gani siyasa ne, tsari ne na siyasa. Su kuma malamai ba ruwansu da wani demokuraɗiyya da wani siyasa da wani menene. Abin da suke so, inna dina indallahi al-islam, ba ko inda za ka kasancewa mutum na kirki sai ka zamanta musulmi ne nagari, musulmi ne mai san addinin Allah, mai kare addinin Allah, mai kare mutuncin manzon Allah, mai san abin da manzon Allah yake so, abin da Allah ya ce a yi. Shi ne ka kare addini, ka ƙawaita dukkan al'amuranka da addini. Sannan kuma babu wani ci gabanmu a ƙasar Nijar wallahi in ba da malamanmu ba suna yi mu addu'a ba. Wallahi in malamanmu sun kawar mu addu'a, kun ka zo masifa ta koma kama malamanmu, wallahi akwai matsala wadda ba ta da adadi. Wallahi su ne zaman lafiyar ƙasarmu. Bayan da za a yi idan kuna taku can ku yi taku, amma wallahi kama malamanmu ba daɗi ne ba. Malamanmu mu su muke ji, muna jin daɗin su kowane lokaci, suna fitowa suna gaya mu gaskiya, suna gaya mu gaskiya. Mulki wannan da mulkin naku da kuɗi, sannan da duk wani ƙarfin ikonka, wannan duka a duniya ake barinsa. Sannan kuma duk mulkinka ba ka kai Fir'auna, sannan duk kuɗinka ba ka kai Ƙaruna. Sannan kuma idan kai mai ilimi ne, akwai muna da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kenan wannan ɓangaren a ce a hana masallatin ne malami ya masallatin da zai zo ya yi dan Allah a zo a yi sallah. In aka ce za a ci gaba da kama malamai don sun gina masallatan ne, wannan ba zai zamanta abu ba ne ba mai alkhairi ba. Kama malamai ba abu ne ba mai alkhairi ba. Don haka shugaban ƙasa, ka yi tsoron Allah, wannan dokar da za a azawa, dokar nan tana da nauyi, wanda addini ne za kama ƙanƙanci, kuma duk mai faɗa da addini yana faɗa da Ubangiji ne. Don haka duk yanda za a yi a san irin dokar da za a yi, ba wadda za a saɓa ma Allah ba, a saɓa ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da gare almajirinku Ahmad Attijani, insha Allahu faɗi ba ce muka yi daga cikin abin da yake haƙƙi ne akan mu na magai cikin addinin musulunci. Ba mu da wani abu kawar musuluncin nan, shi ne muke tamaka da shi.